Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 13. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kamis har ma ya hango ranar aurensu, kasancewar in zai yi misali yana ajiye Aisha a matsayin babbar mace. Amini zan fita, Kamis ya faɗa. To a dawo lafiya my son. Ami ta ci gaba da dudduba kayan saboda ta ga abin da babu. Washe gari tun safe Afnan da mominta suka iso, kana ganin fuskar Afnan ka san bata cikin kwanciyar hankali. A falo suka yada zango, 'yar aikin gidan ta cika gabansu da kayan ciye-ciye. Fitowa Ami ta cike da farin ciki ta dubi momin Afnan ta ce, "Muna ta shirye-shirye." Dariya momin Afnan ta sa tana cewa, "Muna da bidiri ai." Zuciyar Afnan kamar an buga mata guduma, tsabar farin ciki. Tsabar bakin ciki da ta san wannan maganar za ta zo ta tarar da ba ta yi gigin zuwa gidan ba. Amma tunda ta faɗa wa mominta dalilin dawowar ta gida, babu damuwa, komai zai daidaita. Amma ta sa akwai ƙura a gaba saboda ko da sau ɗaya Kamis bai taɓa nuna alamun kulawa da ita ba. Janyo akwatunan momin Afnan ta yi ta fara dudduba kayan, kasancewar Ammi ta bar wajen ya sa Afnan motsawa ta ce, "Wallahi momi, wannan kayan ba ƙaramin kashe kuɗi suka yi ba." Momin Afnan ta nisa tare da cije leɓe ta ce, "Wannan uban kaya kamar wacce ta fito daga gidan wani amshaki. In dai ko ina numfashi sai kin auri Kamis, wallahi wannan alƙawari ne na ɗauka." Farin ciki ne ya bayyana a fuskar Afnan, jin motsin tahowar Ammi ya sa sun yi shiru suka ci gaba da duba kayan. Amina isuwa momin Afnan ta ce, "Oh my sister, kin yi aiki fa. Allah ya sanya alkhairi, amin," Ammi ta ce. Kana ta nemi waje ta zauna suka ci gaba da tattaunawa abin da zai wakana. Washe gari da yamma Kamis ya shirya zuwa wajen Aisha, wani lallausan yadi ya sanya mai tsadar gaske wanda ya fito da ainihin kyansa, gashin kan nan ya sha gyara, hannayensa suna ɗauke da tsadaddun zobuna wayanda suka ƙara ƙawata kyansa. Fitowa falo yana kwalawa Ammi kira. Da sauri Ammi ta fito tana washe baki ta ce, "Kai my son, karfa ka sa Aisha ta ce da wancan da wannan akwai bambanci." Suka kwashe da dariya. Ami sai ma ranar na kai mata chocolate. Kin ga murna har da rawa, wai ce min take wai Balarabe. Dariya Ami ta karasawa ta ce, "Ai kana kama da su shi yasa." To Ami, a yi min addu'a zan tafi hira. Ya rufe fuskarsa. Cike da kulawa Ami ta dube shi ta ce, "My son, Allah ya tsare min kai a duk inda kake." Amin Ami, Kamis ya faɗa kana ya wuce. Kai tsaye parking space ya nufa ya ɗauki motarsa ya fice yana jin wani farin ciki. Driving yake yana murmushi, shi kaɗai ya san inda yake ji a ran shi. Yana isowa unguwar ya yi fakin a ƙofar gidansu. Yaro ya hango da ba zai wuce sa'anta ba ya aike shi ya kira masa Aisha. Bayan yaron ya shiga bai kai ga cewa komai ba sai ga ta fito da uban gudu ta rungume shi. Dariya yaron ya sa ya ce, "Aisha, wannan ɗan uwanku ne?" Dariya Aisha ta ce, "Kai, wannan saurayina ne, baka gan shi kamar Balarabe ba?" Shi dai Kamil na tsaye yana jin hirarsu. Hannunsa ana Aisha, gyaɗa kai yaron ya yi tare da cewa, "Kin ji daɗi, na tafi, aike na ya wuce." Da gudu da gudu kam ya wuce. Ko ka goya ni ko kuma in koma gida wallahi, Aisha ta faɗa tana cuno baki. Murmushi Kamis ya yi da dimple ɗinsa ya loɓa ya ce, "Mai Aisha, zan goya ki amma ba yanzu ba, ko kina so mutane su yi miki dariya?" Girgiza kai ta ce, "To ina tsarabata?" Bugar goshin shi ya yi da tafin hannunsa alamar mantuwa, ya daidaita natsuwarsa da cewa, "Zan siyo miki, amma gaya min me kika fi so." Alewa da chocolate da tuwon madara, Aisha ta faɗa tana tsalle. Tsayawa kallon ta ya san dai yarinya ce amma hakan yake da buƙatar ta. Tana da tana ta surutanta bai kula ta ba don bai san tana yi ba. Ta shi ta yi tana cewa, "Balarabe, ciro min waccan 'yar bebin ta cikin motarka." Sai lokacin ya ji abin da take cewa. Tab Kamis ya faɗa cikin ransa, "Me za ki yi da ita? Wasa har da goyo kuma in ɗinka mata kaya." Dariya Aisha ta bashi don har ga Allah tana sa shi nishaɗi. Lekawa ta cikin motar ya ciro mata bebin ya miƙa mata. Tsalle ta doka ta ce, "Kai Balarabe, ina son ka sosai," ta rungume bebin. Wani daɗi ne ya kama Kamis, a dole kalmar so ta fito daga bakin masoyiya. Rugawa gida ta yi da gudu ta leko ta ce, "Balarabe, in za ka sake zuwa ka taho min da kayan 'yar bebi don Allah." Ta ƙara da gudu. Ya daɗe a wajen yana dariya, daga ƙarshe ya tada motarsa ya bar unguwar. Tun da Ummi ta koma gida ya Zakari kewar Aisha ke damunta, shi kuwa yayan kwata-kwata Aisha ta fice masa daga ran shi. Yunwar da ta addabe ta ne ya sa ta fita kicin don bata ci abincin dare ba, kwai ta fasa har guda 10 ta tsiyayo mai da magi da albasa ta hau suya. Lokacin yaya Zakar da Anti Firdausi na zaune tana kukan amai ya dame ta. Jiyo kamshin suyar kwan ya sa shi tashi daga zaman ya sa ta tashi daga zaman da take ta ce ita fa kwai za ta ci kuma soyayye. Ya fara jin bacci ya fito ya nufo kicin ɗin, jin kicin ɗin ya gaure da kamshi kuma na kwai. Ya sa shi dobe-dobe kuma ga shi risho da zafi. Bai gama shan mamaki ba har sai da ya ga babu kwai ko guda ɗaya. Alhalin ya san jiya da ragowar guda 10. An zarce ya dawo ɗakin Anti Firdausi. Haska ta yi da fitilar wayarsa kasancewar yanzu suka ɗauke ya ce, "Na ga babu kwai fa, ina aka kai?" "Wallahi ban sani ba ni kam, ni da nake ɗaki a kwance ko fitowa ban yi ba." Mamaki ne kuma kama yaya ya kwafa ya ce, "Ko ma dai menene, wataran Allah zai haɗa ni da mai satar nan." Ummi na ɗaki zaune ta sa tiran kwai tana ci tana gyaɗa kai. Daga ɗakin tana jiyo surutun siyaya amma ta yi biris. Sai da ta cika cikin ta fam sannan ta tura ragowar gefen jakarta. Goge hannunta ta yi da zanin gado ta yi ranta fes, bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Wace gari Ummi sai fama da tusa take, ta zauna da ta zauna za ta ji. Suna zaune da Anti Firdausi ta ji wani uban wari. Toshe hanci Anti Firdausi ta yi ta ce, "Haba Ummi, kamar kin ci kwai." Wulli wulli Ummi ta fara yi da idanu tana shirin tashi. Da alamun rashin gaskiya sa Anti Firdausi lura da ita. "Zo nan," Anti Firdausi ta kwala mata kira. Kin zuwa ta yi ta ɗauki buta tare da shigewa bayi. Tana shirin yin fitsari ta ji gudawa ta taho, zaro ido Ummi ta yi tana cewa, "Na shiga uku, wallahi na mance kwai fa yana sa ni gudawa." Kuka ta fara yi a ban ɗakin tare da cewa, "Yanzu wa zai siya min maganin kashi?" Haka ta miƙe ta jiƙe da zufa ta yi waje. Anti Firdausi da ke zaune ba ta tashi daga inda take ba. Ta daka Ummi tsawa. A firgice Ummi ta saki tusa tana jin gudawa na shirin zubo mata. Bayi ta yi da gudu tana kuka. Dariya ma abin ya so ya ba Anti Firdausi, hakan sai ya tuno mata da nasu kashin da suka yi. Ganin shiru-shiru Ummi bata fito ba ya sa Anti Firdausi miƙewa ta nufi ɗaki ta kwanta. Washe gari, zaune Aisha take ta haɗa kayan wasanta da ƙyallaye tana yankawa da reza. Mama da ke zaune kusa da ita ta girgiza kai don tana tausayin Aisha kasancewar ta yarinya ƙarama. "Lafiya mama kike kallo na?" Aisha ta faɗa tana yi wa 'yar bebinta rawa. "Lafiya Aisha, mama ta ce." Kana ta miƙe hawaye na zuba a fuskarta ta nufi ɗaki. Aisha ta ga kukan da mama take yi bata bi ta ba, ta ci gaba da zama har shigowar malam. Kasancewar yanzu malam ba sa faɗa da Aisha. Ta ce wa malam, "Ga mama can a ɗaki tana kuka, na tambaye ta ta ce wai tsire take son ci." Aisha ta faɗa tana jujjuya 'yar bebi. Zaro ido malam ya kane ya ce, "Tsire ko?
To in na sawa kuɗina in ma sawa kuɗina ido take yi tun wuri ta fasa, dan wallahi ba kuɗin banza gare ni ba. Dariya Aisha ta sa ta ce, "Malam, wasa fa nake maka." Ya ce, "Kin ci gidanku." Malam ya watsa wa Aisha da kuwa. Turo baki ta ta ce, Amma fasa auren, ba zan aure shi ba." Ta murguɗa baki. Tsugunawa malam ya cikin muryar lallashi ya ce, "Haba Aisha na, kar ki ƙara faɗar haka, ba na so, zo mu je in siya miki tsire ki ci." Da sauri Aisha ta miƙe ta nufi wajen malam, ya riƙe mata hannu suka fice. Da fitar su wajen wasu tsofaffi suka fara gulmar su malam suna cewa wallahi auren jari zai mata. Dubi 'yar yarinyar da zai aurar ta karaba kunnen malam. Amma burin sakar Aisha ta ji duk da ba lallai ta san ko me suke nufi ba. Haka dai suka wuce, zuciyar malam babu daɗi, ya nufi wajen mai tsire. Aisha ta mance da sun taɓa zuwa satar tsire ita da Ummi. Gaisawa malam suka yi da Lawali, bayan ya amsa ya ce, "Malam, ka zo siyan tsire ne?" "Eh," malam ya ce, "Na 500 ka bani." Jikin Lawali na rawa ya fara zuge tsire. Hango Aisha da ya ne ya sa shi tsayawa yana nazarin kamar ita ce. Ta masa sata ita da wata yarinya, tabbas ita ce. Ya faɗa a fili. Sarai Aisha ta gano komai amma ba ta da damuwa tunda akwai malam. "Malam, wannan ɗiyarka ce?" Lawal ya tambaya. "Eh," malam ya ce yana washe baki. "Masha Allah," Lawal ya faɗa yana yi wa Aisha kallon in na riƙe ki za ki sha wahala. Bayan Lawal ya gama sawa malam ne ya miƙa masa kuɗin, malam ya bashi kana suka wuce. Suna isowa gida malam ya ba Aisha leda ɗaya ce, "'Yar albarka, ki ci ki ƙoshi ki sama mamanki ɗan kaɗan." Maƙiƙa faɗa Aisha ta ce, "Ni dai ni kaɗai zan ci, ka bani in kai mata a naka. Ai ina ji ka ce wa Lawali ya sa naka da yawa." Zarar ido malam ya ce, "Duk wanda ya aure ki wallahi ya aurar wa kansa," sai kuma ya shiru. Mama da ta fito domin ɗora girki ta gansu da leda a hannu, ko sauraron su ba ta yi ba tunda Aisha yanzu ba jin maganar ta take yi ba. "Ko ya zo ba zan fita ba ya san," Aisha ta faɗa tana cuno baki. Ganin abin zai masa yawa ya sa malam shigewa ɗaki ya bar Aisha a wajen. Ummi ta galabaita ba ta ma iya fitowa wani ranar yaya Zakar a gida ya yi shi kasancewar baya jin daɗi sosai. Lura da rashin jin motsin Ummi ya sa ya leƙa ɗakin nasu, ganin ta ya kwance rufe da bargo sai sanyi take, ga wani uban wari da ya yi masa sallama. "Inna lillahi Ummi," ya kira sunanta da ƙarfi, shiru bata amsa ba ya sa shafa fuskarta. Jikinta ya yi sanyi, ga wani irin numfashi da take fitarwa. Da sauri ya fice ya nufi shagon siyar da magani na nan unguwar tasu ya kira mai kemis ɗin. Tare suka taho cikin sauri, suna shiga ba a tsaya ɓata lokaci ba aka sanya mata drip. Bayan ya sa magunguna a ciki ya yi wa yaya Zakar sallama ya ce, "In ya ƙare ka kira nan bata." To yaya Zakar ya ce jiki ya sanye. Fitowa Anti Firdausu ta yi ta nufo ɗakin ranta a ɓace babu ko sallama. Ta bankaɗo labule tana ƙarewa yaya Zakar da Ummi kallo. Cikin masifa ta ce, "An dai ji kunya ka rasa wacce za ka so sai 'yar cikinka." Da mamaki yayin ke kallonta don da farko bai fahimci me take nufi ba, amma yanzu kam ta fahimta. "Ki natsu Firdausi." "Ba zan nutsu ba, ka zo ka ɗora ta a cinya kamar wata matarka, ko ni yanzu ba ka yi min haka." Anti Firdausi ta faɗa tana riƙe da ƙugu. Dariya ma ta so bashi banda hauka da yarinya 'yar shekara 11 za a yi kishi. Aiko sai da ya dara ya kwantar da Ummi ya ja hannun Anti Firdausi suka yi waje. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa da ita ya zaunar da ita kan katifarsa. "Kina nufin son Ummi nake kome?" Idanun Anti Firdausi na fitar da hawaye ta ce, "Eman, in ba so ba ai na ga ko shiga ɗakinsa ba ka yi." Ya ce, "Ki fahimce ni, ba dan lalurar ki ba babu abin da zai sa na ɗauko Ummi. Tausayinki da nake ji ya sa hakan, me zan yi da Ummi? Ki kiyaye ni, bana son jin wannan zancen ya ƙara fitowa daga bakinki. Kin gane ko?" Galla masa rara ta yi ta fice tana magana ciki-ciki.
Bayan ruwan da aka sa mata ya ƙare, sai da aka kuma sa mata wani don ta galabaita sosai. Zuwa ƙarfe 8 aka cire bayan ya je ya biya kuɗin ƙarin ruwan. Ya dawo kicin ya ɗibi ruwan zafi ya koma ɗakin su ya ɗauki Lipton da madara da siga ya haɗa mata. Shayi ne mai kauri ya nufi wajenta. Samun ta yi tana zaune ta rame sosai, miƙa mata yaya Zakari ya yi tare da cewa maza ki shanye. Idanunta sun ciko da hawaye ta ce, yaya ba zan iya sha ba, don Allah ka ajiye. Ɓata rai ya yi tare da daka tsawa ya ce, kina tunanin yunwa ba ciwo ba ce, ko ita ma za ta haddasa miki rashin ƙarfin jiki, maza ki sha. Kuka ta fara yi kamar wacce aka doka. Ganin fadan ba zai yi ba ya sa shi motsawa ya fara bata da cokalin cikin kofin. Jiya an ce eh lallai abu ya tabbata. Wallahi Allah ni dai ba zan yarda ba tunda kaga za a aurar da Aisha kake shishshige wannan ƙwailar, to na rantse da Allah baka isa ba. Anti Firdausi ta faɗa tana riƙe da kogo tana masifa. Tsaki yaya Zakari ya ja ya ci gaba da ba Ummiti ko kallon inda take bai yi ba. Ko ga Anti Firdausi ta fashe da shi tare da ficewa ta nufi ɗakinta da gudu. Ummi da ke kwance ba ta fahimci abin da ke faruwa ba, ita dai kallon yayin take kawai. Mama ta fara siyayyar kayan amfani su malam babu sanya har an kawo kayan gado. Farin ciki far zuciyar Aisha, ita ma za ta fara kwanciya a babban gado. Da yamma misalin ƙarfe 5 Kamis ya zo sanye da farar shadda wacce ta haska kyan shi. Tsaye yake cikin mota yana karkaɗa kiɗin motar shi. Yaro ya gani zai shiga gidansa Aisha ya tare shi tare da cewa don Allah ka ce Aisha ta zo. To yaron ya ce, kana ya nufi ciki da gudu. Yaron na shiga ya same ta zaune ita da mama. Malam na gefe yana rubutu a allo. Aisha wai ki zo in ji wani yana tsaye jikin mota. Make kafaɗa Aisha ta ce ka ce ba zan zo ba. Yaro zai fice isar da saƙon, malam ya tsayar da shi ya ce ka ce tana zuwa. Yaro ya ce to ya fito daga gidan ya isarwa da Kamis aikin. Maza ki tashi ki ɗan barbaɗa hoda man Aisha ta malam ya faɗa yana karya murya. Wallahi ba za ni ba shi. Shi ya ce zai taho min da wannan abin daɗin da mamansa ta bashi ya kawo min kwanaki amma ya ƙi. Oh Aisha rigima banda abinki, kika sani ko ya kawo? Maza ki ɗauki hijabi ki gaishe shi. Dariya mama ta sa tana mamakin son duniya irin na malam. Da sauri Aisha ta shige ɗakin mama ta ɗauki hijabinta ta fito tana tafa tana waƙa ta iso wajen Kamis. Da ya gaji da jiranta ya shiga mota ya zauna. Ƙwanƙwasa gilas ɗin motar ta fara tana cewa kyakkyawa ka fito min. Sarai ya ji ta ya sa dariya ya buɗe murfin motar kana ya fito hannunsa riƙe da farar leda. Za ta yi magana ya kamo hannunta ya damƙa mata. Dariya ta sa ta ce Allah ya so ka, Alƙur'an da zan ce ba na son ka. Murmushi Kamis ya yi don shi komai nata burge shi yake. To zan koma gida yarinyata na kuka faɗar Aisha. Zaro ido Kamis ya ce yarinyar ki kuma kina da yarinya ne cewar Kamis. Eh man ka mance wacce ka bani? Ya ce oh na tuna. Amina tana gaishe ki ta ce in yi miki hoto. Me kuma foto? Ka ce hoto sai ka wani ce foto ka tsaya kana yi wa mutane iya yi? Wannan ai kwainane ne. Aisha ta faɗa cike da tsiwa. Ya ce I'm sorry my Isha, yaushe za a yi hoton? Gobe in ka zo ni wallahi na gaji gida zani dan na san tsayuwar da kake yi duk dan in san maka ne to ba za ka ci ba. Ta shige gida da uban gudu. Ta kusa ture mama, ta kusa ture mama. Ba za ki dinga nutsuwa ba Aisha? Ki haƙuri mama ba zan sake ba Aisha ta faɗa don ta sa 'yan kwanakin nan mama ba ta da walwala. Zo ki min jajjage ki yi sauri cewar mama. Rataye hijabin ta Aisha ta yi ta fara tana yi tana waƙa. Can kamar an tsikare ta ta kalli mama ta ce, Mama, yaushe yaya zai zo ya ɗauke ni? Dariya ma ta ba mama banda abin yaro. Da kunnenta ta ji an ce ba za ta ƙara zuwa gidan ba tunda ta amsa maganar aure, amma yanzu ta ce wai gidan yaya. Ka sai tunanin mama ta yi da cewa kuma fa na ga an tafi da Ummi, na san tana can tana jin daɗi, ni babu ni. Aisha mama ta kira sunanta. Na'am Aisha ta ce tana shirin kuka. Kallonta mama ta ce ke fa kika ce kina son aure, to me na damuwa? Ni ba na son sa mama, ki faɗa wa malam zan koma gidan yaya, wallahi an fi jin daɗi. Mama ce ta ce Aisha ki rufa min asiri don Allah kar ki sa malam ya zo ya fara kunce min gwanjon masifa. Kin sani sanin kanki zai ce ni ce nake zuga ki. Shure-shure ta shiga yi da haka mama ta ba ta waje. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.